Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 36 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda ake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Yau sati 2 da rasuwar Sifir Dausi, mutuwar mai martaba kuma ta kasance sati 3. Waziri ya saki jiki sosai, kullum yana zama a fada sai dare yake tashi. Sosai ya jinjina wa Makasudu domin da yarjewarsa ya samu nasara. Tun bayan mutuwar Firdausi, Makasudu bai ƙara tsotsewa wani jini ba. Ya bari ne kura ta lafa, amma yana sane da iya adadin mutanen da aka yi mishi alkawari. Komai yana tafiya daidai ta ɓangaren Hajiya Kulu, ita da yaranta. Biyu daga cikinsu ma sun kaso aurensu sun da gida. Kullum sai su shirya su fita, ba sa da gida sai dare can. Wani lokacin ma a can suke kwana. Hajiya Kulu kuwa kullum tana tare da ƙawayenta 'yan duniya, sosai suke sheke ayarsu. Hajiya Kulu ta zama ƙungurmar 'yar lesbian, sosai take jin daɗin harkar, shi yasa take ganin babu wani dalili da zai sa ta daina more rayuwarta. Yanzu ta fara ƙawarta Hajiya ta masu ita ce take kawo mata 'yan mata, sai ta biya ta kuɗi masu tsoka. Kuma duk abin da ta ce wa sarki ya aikata sai ya aikata shi, domin baya tsallake wa umarninta. Yau saura kwana 3 ɗaurin auren sarki, shine dalilin da yasa gidan ya hautsi ne da shirye-shirye. Ɓangaren ma Fulani ma haka, bayi sai shige da fice suke yi. Ma Fulani ta so sarki ya ɗaga lokacin auren sai bayan fitarta daga ta gaba, ya ce ta yi haƙuri kawai a ɗaura. Yanzu burinsa kawai a ɗaura auren ya wuce gori, domin sun yi magana da gwamna. Maganar zama a fada ya ce sai bayan aurensa wannan zai fara zama, domin shine cikar mutum. Wannan magana da sarki yayi ita ce ta kashe masa jiki. Yasa ya haƙura kawai, amma san baya ƙaunar ganin waziri kan kujerar mulki, domin san bata dace da shi ba. Halisa na keɓe a wani guri a cikin gidan. Madabo da sauran 'yan uwansu suna kula da ita tare da gyara mata jikinta sosai. Domin Madabo ta ce yar ba za ta yi boranci ba, dole sai ta fi sauran matan da zai aura. Shi yasa ta sa ake haɗa ta sosai. To ita ma Azima tun da aka fara hidimar bikinta ta tafi garinsu domin ta shirya tsaf. Duk da yake ita kullum cikin shiri take, mamanta ba a zaune take ba. Su Shahid da Shatima su suke faɗi tashi tare da shige da fice, ganin kowace an ba ta haƙƙinta. Akwatuna iri ɗaya suka siyo, irin mai 12 ɗin nan. Duk abubuwan da ke cikin ɗaya akwai a cikin ɗaya. Kai daidai da kayan bacci iri ɗaya suka zuba musu. Takalma, mayafai ga su nan birjik. Gaskiya sun haɗa musu kaya sosai. Mama ta ji daɗin ƙoƙarin da suke yi, domin in ta sarki ne sai dai a ɗaura auren babu lefe. San bata ga yana wannan sabgar ba. Yan uwa da abokan arzikin mama ta kira suka miƙawa kowace nata. Balaraba dai nata suna gaban mama, inda tete da ita ta zo ta duba kuma ta ɗibi wanda take so a ɗinka mata. Balaraba kunya duk ta hana ta. Haka mama ta kira jakadiya Shafa'atu ta ɗibar mata atamfofi da lesuka masu kyau da tsada. Aka kai mata ɗinki. Yanzu Balaraba ba ta fitowa falo sosai, kullum tana ɗaki a kulle, in dai ba mace take kiranta ba, ba ta fitowa saboda wata irin kunya da take ji. Su Sadiya kuwa ai sun zama 'yan gari, sun saba da mama sosai. Haka nan jakadiya Shafa'atu in za ta wani guri sai ta tafi da su domin su ga gari. Shi kanshi sarki ya kwana biyu bai sanya ta a idonsa ba. Daurewa kawai yake, amma kwanakin nan yana yawan jin faduwar gaba idan ya tuna da ita. Kasancewar shi mutum ne wanda baka ganin damuwarsa sai ta kai ta kawo, shi yasa lokaci guda ba za ka fahimci halin da yake ciki ba. Misalin 4:30 na yamma, Balaraba na zaune gefen gado tana dubawa wani ƙaramin littafi irin na addu'o'i, tana sanye da wata doguwar riga mai uban kyau da tsada. Rigar ta ji stone masu sheki wuyanta da hannunta, ta yi amfani da ƙaramin hijab irin mai hulan nan fari kal da shi. Daidai kafaɗar ta ya tsaya. Fuskarta ta yi fayo sai annuri ne yake sauka. Dama can ita wannan kwalliya-kwalliyan bai dame ta ba. Ko wanka ta karkari ta shafa mai sai hoda da kwalli sun ishe ta. Amma fa akwai son kamshi. Jikinta ko da yaushe cikin kamshi yake. Sadiya ce ta shigo da saurinta tana faɗin, yayar mu ki zo in ji mama wai za ki kai wa magajin sarki abinci, yana zazzaɓi.
Balaraba a gabanta ne ya faɗi jin abin da Sadiya ta ce. Ta ce, wai ke ba na hana ki rashin kamun kai ba, dan Allah dube ki sai wani rawar jiki kike yi. Sadiya ce ta sunkuyar da kanta tana tsoron faɗan yayar tata. Kar ki ƙara shigowa babu sallama kuma ki daina wannan gudun da kike yi. Sadiya ta ce to. Ajiye littafin ta akan gado ta miƙe tsaye tana gyara zaman hijabinta. Ta ce yana ina ne magajin sarkin? Yana ɓangaren shi tare da abokansa, mu ma ba mu daɗe da dawowa ba. Ni da Usman tun ɗazu muna can. Ita fa ba ta son zuwa sashin sa gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Ta lura wani irin mutum ne shi mai saurin taɓa jikin mace. Ko haka yake wa sauran matan nashi oho. Shi dai ya sani, amma dole za ta kiyaye ta daina sakar mishi jikinta. Mama Fulani zaune a falon ita da jakadiya Shafa'atu suna hira cikin mutunta juna. Balaraba ta fito a nutse ta karaso inda suke ta tsuguna tana gaishe da Fulani. Cikin yar fara'a Mama Fulani ta amsa ta ce dama na ce Sadiya ta kira ki ki kai ma mutumin ki abinci. Yana can sashin sa tare da abokansa su Shahid. Wataƙila ya fi mai da hankali ya ci abincin tunda ba shi kaɗai ba ne. Cikin jin nauyi gami da kunya Balaraba ta ce Mama Sadiya ta ce ba shi da lafiya yana zazzaɓi. Ba wai ba ne da gaske ne yau ya tashi da zazzaɓi, amma dai yanzu na san jikin da sauƙi tunda ɗazuma ya shigo mun gaisa. Balaraba ta miƙe tana faɗin Allah ya sauke. Mama ina abincin yake? Can wani katafaren gurin cin abinci ta nuna mata. Ta ce ki je ki haɗa masa, amma ya ce na cin mutum uku za a haɗo. In ya so in kika gama sai ki kira ɗaya daga cikin 'yan matan da ke aiki a wajen ta ɗaukar miki. Balaraba ta ce to, ta miƙe ta nufi gurin cin abincin. A natse ta haɗa mishi komai yanda ya ce ɗin. Mama ta sa Sadiya ta kira wata baiwa mai suna Lahira. Ita ta zo ta ɗauki kwandon abincin suka fita tare da Balaraba. Tun washe garin rasuwar Madubo rabanta da ɓangarensa, shi yasa yanzu da ta shigo ta ji gabanta yana faɗuwa. Tunowa ta da rayuwar da Madubo da suka yi. Wasu hawaye ne masu zafi ke ƙoƙarin zubo mata ta fara ƙoƙarin maida su. Wasu ƙayatattun takalma ta gani a bakin ƙofar shiga falon, kuma tana ɗan jin magana a ciki sai ta gyara yanayinta ta koma Balarabanta ta asali. Cike da jarumta ta sallama ta shigo falon. Yarinyar na biye da ita a baya. Yana kishingiɗe cikin wata shirgegiyar kujera mai kamar ƙaramin gado da wasu ƙananan fitilu a kai. Daga shi sai boxer da ƙaramar t-shirt mai ƙaramin hannu. Abin da ya sa ya wannan shigar saboda jin jikinsa ya ɗauki zafi, gumi sai zuba yake. Dalili ya sha maganin zazzaɓi. Gumi ne yake karyo masa ta ko'ina, shine ya wanka ya sa ƙananan kaya. Ya zo ya ware AC har suna rigima da Shatima saboda ƙarfin AC ya yi yawa. Shi kuma ya ce ya rabu da shi haka yake so. Hira suke irin ta abokai. Sarki yana daga kishingiɗe ya sa yana sa musu baki kaɗan-kaɗan. Zumbur ya miƙe da sauri ya nufi TV. Memory ya zura jikin DVD ya kunna sai ga su shi da Madubo sun bayyana a jikin faskekiyar TV plasma da ke manne jikin bango. Suna zaune cikin makaranta a can America, New York. Can suka yi karatun su, wani abokinsu ne mai yawan yi musu foto da bidiyo. Ranar da sarki ya sami memory ya bashi. Ya ce mai duk lokacin da ya ga suna zaune da Madubo ko suna karatu ko suna wani abu to kawai dinga ɗaukar su hoto ko ya musu bidiyo. Aiko Ashir baya gajiya matuƙar yana kusa, idan ya gan sun keɓe kawai sai ya ciro memory ya zura a wayarsa ya yi musu hotuna haɗe da bidiyo. Shahid da Shatima duk sun rude ganin Maduba jikin TV kamar ka yi mishi magana ya amsa. Kai wannan duniyar abar tsoro ce. Balaraba na shigowa idanuwanta suka sauka akan fuskar TV. Maduba ta tozali da shi yana wa sarki magana yana dariya. Kwandon da yake hannunta ta saki ta ƙwala kara jikinta ya fara karkarwa. Inna lillahi take faɗa. Jingina ce da bangon tana sauke ajiyar zuciya, bakinta sai motsi yake. Dukkaninsu kallonta suke sosai saboda ba su ji lokacin da ta shigo ba, sai ihunta suka ji. Shahid ne ya zuba fuskar ta ido yana tunanin a ina ya san fuskar ta. Tabbas ya san me wannan fuskar. Shatima kuwa gulma yake son ya yi wa sarki sai ya lura babu fuska. Ya ja bakinsa ya shiru. Amma fa bakin shi da akwai magana domin yana kokwanton anya ba wannan ce Balaraba da ya ji mama tana yawan ambatar sunanta ba. TV take kallo babu kiftawa, wasu hawaye masu zafi suna biyo kumatunta. Martuba ne yake magana tamkar ka kira shi ya amsa.
In banda sautin kukan Balaraba babu abin da yake tashi a falon. Tsira mata ido ya babu kiftawa. Wato har yanzu yarinyar nan bata bar kukan mutuwar Madiba ba kenan. A ganin shi ta shigo musu babu sallama kuma ta zo ta nemi musu kuka babu gaira babu dalili. Shatima ne da ya fuskanci kukan me take ya tashi da sauri ya je ya kashe TV din. Ya da ya zauna yana mamakin ta. Shahid ne ya miƙe ya ƙarasa inda take tsaye ya fara rarrashin ta da kalmomi masu sanyaya zuciya. Ya jima yana tausar zuciyarta sannan ta shiru tana share hawayenta. Ƙoƙarin fita take ba tare da ta ce musu komai ba. Shahid ne ya ce ranki ya daɗe, ai baki ba mu abincin ba, zaki fita. Kuma ba mu gaisa ba, ya kamata ki zo ki duba mutumin naki kafin ki fita. Shahid yana da kima da mutunci a idanta, ta lura ya san abin da yake. Kallon shi ta yi babu yabo babu fallasa, ta gaishe shi ya amsa fuskarsa a sake. Tare suka jera suna tafiya har cikin falon. Ɗauke kansa yayi daga kansu. Yarinyar yau ta mishi kyau sosai tamkar wata balarabiyar ƙasar Saudiya. Shigar ta yi mata kyau. Yana so ya ga mace na suturce jikinta. Hannunta riƙe da kwandon abincin ta nufi gurin cin abinci. Shi kuma Shaidu ya zauna a kusa da sarki suna magana a ƙasa-ƙasa. Miƙewa ya yi. Duk jikinsa ciwo yake mashi, tashi suka yi suka bi bayansa. Tsaf ta haɗa musu kowa da plate ɗinsa, ta kalli Shatima da ke satar kallonta. Sosai yarinyar ta masa kwarjini da yawa. A natse ta ce ina yini? Shatima ya amsa da sauri sai murmushi yake ya ce lafiya lau amaryarmu. Yauke haka ake yi daga shigowa kuma sai ki fara kuka? Shiru ta yi tana satar kallon sarki da yake juya abinci, da alama yunwa yake ji tunda yake neman abinci da kanshi. Ta rasa wani irin mutum ne shi da baka gane gabansa da bayansa. Fuskarsa a sake take amma ko da wasa ya ki kallon inda take. Abincinsa yake ci kawai. Su Shatima sun riƙe ta da surutu, ita kuma tana ta ƙoƙarin yaya za a yi ta gudu domin mutumin ta da ya mata wani mugun kurjini. Gashi tana so ta gaida shi amma babu fuska. Da gyar ta ce barka da yamma. Shiru gurin yayi, su Shaidu suna kallon sa sun san da shi take. Lumshe idon sa ya ci gaba da cin abincin shi bai amsa ba. Shatima ya ce ana magana fa. Da gefen ido ya dan kalle ta ya taɓe bakin sa ya ce na ji ai ba zan amsa ba tunda duk sai da ta gama wulakancin ta sannan. Shatima ya ce amarya ce fa, ka san amarya ba ta laifi, komai ta daidai ne. Wani irin kallo ya mata mai ɗauke da manoni daban-daban, ya wani murmushi irin na gefen baki. Ya ce ai ba ita kaɗai gare ni ba, an jima kaɗan na san Halisa na nan tafi. Kaga kuwa ai ba zan damu ba. Balaraba sarkin ɗaukan zafi, fuska ta turɓune duk idanta ya rufe, wani kallo ta watsa masa suka haɗa ido da shi. Tsayawa yana mamakin ta. Wani irin abu ce da idanta ta kalli Shatima muryar ta cunkushe ta ce ni zan wuce, ku tashi lafiya. Sauka ta daga kan step ɗin ta fara tafiya a nitse, zuciyarta duk babu daɗi. Ta lura sarki zuma ne shi, ga zaƙi ga harbi. Dubi yanda kwanaki ya dinga lallaɓa ta har tana yi mishi ɗaukar mutum mai sauƙin hali. Ashe ba haka ba ne, wannan halin nasa na nan, halin wulakanci da raina mutum. Yau na ruwanta ko mata dubu zai aura a rana ɗaya ba damuwarta ba ce. Shi ne bai sani ba ita ta fi sha'awar zamanta haka tunda ta yi rashin babban masoyinta Madubu. Shatima ya ce Allah ya wuci zuciyar gimbiyar mata. Ai dukkanin su kin sha gaban su. Kar ki manta ke fa amanar mu ce. Bayan haka kuma kina da babban matsayi a zuciyar mu. Ki kwantar da hankalinki. Ko gawa ba ta ba ta buɗe ƙofa ta ficewarta. Rahila na tsaye na jiran fitowarta sai ta bita tana take mata baya. Shaidu ya ce lalle addu'a ta ta karɓu, wannan yarinyar ba ita ce wannan yarinyar da suka yi saukar Alƙur'ani shekaru 2 da suka wuce ba. Daga kansa yayi kawai. Shaidu ya ce Allah sarki Madubu, lalle na yarda zuciyoyinku ɗaya. Duk abin da kuke so iri ɗaya ne. Allah bai hukunta zai aure ta ba. Sai kai gashi zaka aure ta. Shatima ya ce ni wallahi abin da kai mata ne bana haushi. Da alama yarinyar tana da hankali da nutsuwa. Kawai sai ka ci mata fuska, ka san dole ta ji babu daɗi irin abin da kai mata. Cikin yanayin maganar sa ya ce wannan yarinyar da kake gani babu mai iyawa da halinta sai Madubu. Sosai take juya shi, ya faɗa nake masa wata ran in na ga yana rawar jiki a kanta. Shiru ya na minti 2 ya ci gaba da cewa ka san halina, ba zan ɗauki raini ba, ba zan yarda ta raina ni ba dan ni ba Maduba ba ne. Shaidu ya ce gaskiya kan, amma fa na lura yanzu ta yi hankali kuma ta ƙara nutsuwa ba kamar farkon ganina da ita ba. Kai har girma ta ƙara gami da cika da kwarjini.
Hararsa sarki ya ce, wato kare mata kallo kai kenan ko? Wallahi ka ji tsoron Allah. Dariya Shatima yake sosai ya ce, ido ai ba a hana shi abincin shi ba. Wallahi ni ma na kalle ta sosai, yarinyar ta yi kuma kayi sa'ar samun mace mai kyau da kyawun hali. Ƙasa ƙasa ya ce, kai a ina ka san tana da kyawun hali? Ai da abin da ka ga Madduba ya tsaya a kansa kai da fata to babban abu ne mai kyau da muhimmanci. Shahid ne ya faɗi wannan maganar. Shatima ya ce, ƙwarai kuwa, wallahi na taya ka murna sosai. Ubangiji Allah ya baka ikon yin adalci a tsakaninsu. A zuciyarsa ya amsa da amin, suka ci gaba da hirarsu irin ta abokai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.